Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sirrin Mijina, kashi na 9. Tun da Hajiya ta kawo ni nan, sallama farko da ne a gidan nan na tabbatar nan ne gidan mutuwata. Ku gafarce ni, ka ce wa Hajiya da yafe min dan Allah. Da sa'an ta Nabiha ma duk su yafe min ya Safwan. Faɗan rufe ta da shi akan ban san hauka. Lokacin ana BBM, na ce ta bari zan mata chat idan na isa gida, ina kan hanya. Ba ta yi min sallama ba ta kashe, tana ƙara shi datsa wayar da wash. Har yau ina jiyo amon muryarta da ta ce wash na ƙarshe a gare ni. Ko da na tsaya a gida sai da na yi wanka na kimtsa, ina buɗe chat na pinging ɗinta, ba ta yi reply ba. Sai na kira wayarta. Next abin da zan ji wai ta rasu garin haihuwar bakwai ne. Yanzu haka yaron yana hannun Hajiya, sunan shi Aslam, Allah ya raya shi. Ko da ya jiyo Nafisa kuka sosai take yi, sai da ya hau aikin rarrashi akan tausayin da ta kwarta ta bata. Wannan tausayin da Nafisa ya ƙara mata wani babban matsayi a idon Safwan. Dr. Hisham da ya zo domin ganin Nafisa, yana ganin motar ogan shi jikin shi ya sanyi. Shi fa dama so yake na rarrashin ta akan halin da take ciki. Tausayi kurin take bashi, yana so ya zama abokinta. Amma me yasa yake jin takaicin ganin ta da CMD? Ya tambayi kanshi. Bayan ta tsayar da kukan ta kalle shi cike da kasala ta ce, "Ya Safwan, zan shiga ciki, ka yi haƙuri. Labarin marigayya ya ɗagan hankali matuƙa wallahi." Riƙo hannun ta yi, "Pretty please, kar ki saka damuwa a ranki. Idan kika ce haka zaki, ya yake so ni da na santa na yi? Take yar uwata kuma fa. Allah kukan nan da yake har zuciyata nake jin zafin sa. Sai nake jin tamkar in zauna ina ta yaki kuka." Murmushi ta kakalo na ƙarfin hali, ta shagwabe fuska lokaci ɗaya ta zare hannunta a nashi. "To kuma ni yunwa nake ji, zan je na ci abinci." Yanda ta yi magana kurmi ya ishe shi farin ciki. "Mu je tantan na siya miki small chops, ki sha ice cream a Habila. Kusa da su ne nan El Sudes Road, ba nisa." Murmushi ta yi, "Da ka bani tuwo na sa a kai min da miya kuka ni ya wadatar da ni." Sakar mata lallausan murmushi yayi. "Ni fa bana son yanga yarinya. Kuma Allah idan kika yi katin tumbi ba ruwana. Wani wai tuwo miya kuka sai ka ce ƙauye." Murmushi ita ma ta yi, bata ƙara yin magana ba, ya ja suka tafi. Takaici ne sanya Hisham dukan sitiyarin motarsa da ƙarfi ya ce, "Jarababbe mai san matan tsiya. Idan shi idan ganin mata, wallahi ba zan bari ya shige wani Nafisa ba, zai ruɗe ta da kuɗi, mugun banza." Washe gari ko da ta je za ta bar wannan department ɗin zuwa wani unit daban na yara. Wannan ne ya sanya ta ji sauƙi da daɗi a ranta. Ko ba komai ta sani cewa za ta rage jin abin da take ji game da Hisham, saboda ta rabu da shi kenan. Kuma insha Allah ba za ta ɗauki ɓangaren mata ba idan ta kammala bautar ƙasar da za su fara nan da watanni 2. Sun gama cikin mobilization form ɗin shi tuntuni. Bayan kwana 2, yau ya kasance hutu ne ga Nafisa, ba ta zuwa gurin aiki. Tana zaune a falo ita da Shrim tana duba masa assignment ɗin shi da aka bashi a school. Zura ta shigo gidan kanta tsaye har cikin falo. Da fara'a Nafisa ta karɓe ta, ita ɗin ma kada ranka da hamba laifi. Bayan yan gaishe gaishe da ya kwana 2, Zura ta ture ɗan kwalin kanta ya zo har goshi ta ce, "Dama daddy ne aka ce nan da sati 2 zai dawo, shine na zo in miki gargaɗi da karki kuskure ki ce zaki shiga tsakanin uwata da ubana. Saboda ni nan da kika gani ba zan saurara miki ba idan hakan ta faru. Idan ya zo za mu sanar masa ke ce kika zaɓi dawowa nan gidan dan kanki, kika kuma kwashe shirin kin ce kin isa wa kanki. Ke ma kuma haka zaki ce masa idan ya zo din, saboda gudun shiga ki matsala da mu baki ɗaya. Na rantse da Allah idan ya dawo kika ce mu ce ta kore ki, ke da mu ne, wulaƙanta ki zani." Mamakin Zora fi ke yi, lokaci ɗaya hawaye ya soma zariya a idanta. "Zora, Nafisan ki ce fa, ni kike wa haka Zora? Kin manta me na miki? Waye ke son shiga tsakanin mu da ke ne yar uwata? Ke da momi kun sauya min, ban muku komai ba. Dan Allah Zora ki gane gaskiya ki dawo hanya. Wallahi ni mai ƙauna ki ce har abada." Tsaki ta ja ta wurga mata harara. "Da ke gama so ki cinye min mijina? Da yake son ki aure min mijina munafuka? Da kika rasa wanda yake sha'awa sai mijina? Wallahi da kunni na jiyo kina addu'a Allah ya cire miki sha'awarsa, banza muguwa butulu. Wallahi ke da mijina har abada, gwara gawa ki da in ganki a ɗakin mijina. Kuma ke ɗin nan ba tawa bace, kar ki ƙara ambatan min zaman ki tawa. Jahila kawai da bata san halacci ba, dangin mayu. Shi yasa zuri'a kuke gudun ku." Kasa cewa da ita komai fi ta yi, sai share kwalla da take yi. A haka har ta gama ta fice fi bata yi magana ba. Shakuwa mai tsanani ta shige tsakanin Fi da Safwan. Har ta kai ta yi sakewar da suke wasa da shi suna dariya kamar cousins abokan wasa. Yau ma kamar kullum waya suke yi, tana kwance aka shigo cewar daddy yana kiranta a can gidan da su Zora. Sallama ta masa ta je gidan, a zaune ta tarar da kowa. Daddy bayan sun gaisa ya ce, "Nafisa, ki sani da ke da duk wanda ke zaune a nan na san halin kowa. Ina so ki dubi girman Allah karki min ƙarya. Ki sanar min me ya faru kika bar nan gidan." Dagowa ta yi ta kalli Mummy sannan ta mayar da kanta ƙasa ba ta yi magana ba. "Allah na ce miki Nafisa, kar ki ji tsoron kowa sai shi kawai. Babu mai ikon cuta miki a rayuwa sai da yadda shi, kuma shi ba azzalumin sarki ba ne." Gyara zaman ta ta kwashe komai game da yadda abin ya faru ta gaya mai. Har zancen tana sha'awar mijin na Zora da komai. Jinjina kan shi yana mamakin hauka irin na mata sannan ya ce, "Lalle Hajiya kin bani mamaki. Na zata kin sauya halayenki tuntuni. Ai ban zata haka kike ba har yanzu. Ba wanda zan wa faɗa a cikin ku, amma lalle ne na ba ku hukunci daidai da laifin ku. Ku tashi ku bani guri banda ke Nafisa." Sun hammomi suka yi waje, ya kalli Nafisa ya ce, "Nafisa, kin yadda ni mahaifinki ne kuma zan iya yanke kowane irin hukunci akan ki kuma ki biyayya?" Daga masa kai tai alama haka ne, ya ci gaba. "To duk da na san cewa zawara ita ke da hukuncin zaɓa wa kanta mijin aure, amma duk da haka duba da yanayin da yake ciki, ina ganin zan iya zaɓa miki wanda ya dace da rayuwarki. Saboda haka na baki umarnin auren mijin Zuhura Hisham.
Kuma babu fashi, ba zan yi magana biyu ba. Ni ne da kaina zan je in masa magana, na kuma san ba zai ki ba. Kirjinta ne ya duka lokaci ɗaya, ta ji zufa yana tsatsafo mata. Haka murya na rawa ta furta, "Daddy, dan Allah ka yi haƙuri, ka zaɓa min kowaye, amma ban da mijin Zuhura, dan Allah." Daga mata hannu ya sannan ya ce, "Nafisa, ba zan sauya hukunci na ba ko za ki kwana anan." Jiki ba ƙwari ta miƙe ta fice, hankalinta duk a tashi. Ko da ya kira ya mai masa magana, kasa yi masa musu yayi. Yana so ya furta kalmar no, amma bakinsa kawai ke son furta kalmar, saboda zuciyarsa ta ki aiki da hakan. Yayin da abubuwan da ke kai saƙon bakin ciki ko akasin hakan suka kasa kai masa bakin ciki sai farin cikin wannan maganar. Bai san ya furta kalmar amincewa da hakan ba, tare da yin godiya mai yawa, inda Daddy ya tsaye da ranar biki wani watan nan da sati 3. Zirga-zirga fi ke yi a cikin ɗakinta, tana tunanin yadda za ta guje wa wannan auren. Ta sani Sudais ba wai goya mata baya zai yi ba, kuma ita har ga Allah ba ta shirya wa kanta rayuwar tashin hankali ba. Babu tsarin auren Hisham a rayuwarta, saboda ita kanta ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Za ta taro match ne na gaban gaba ma kuwa. Wayar ya Safwan ta kira bata same shi ba, ta yi mamaki sosai. Jiki a mace dai ta daga ta kira ya Sudais, bayan sun gaisa ta ce, "Ya Sudais, dama cewa ne zan kira ka kawo Daddy magana, dan Allah ka taimaka min. Wallahi ba zan iya auren mijin Zuhura ba. Ko yanzu ka ga yadda abubuwa suka kasance, sannan zai zo da wannan maganar." Tsaki ya ja mata, "Dama ina abin da yake so kenan fi. Ai Daddy ya min waya ya sanar da ni. Me yasa shi can baki ce masa ba za ki iya ba sai ni? Kin ga Nafisa, can ta matse miki, ni ba ruwana. Iyaka ne miki addu'a na kuma taimaka miki da kuɗaɗen shagali. Dan ni ba zan iya wa Daddy magana ba, Allah ya sani." Haba ya Sudais, na tabbatar da Umma tana da rai ko babanmu ba za ka min haka ba. A tunanina ni ɗin nan ba zan taɓa maraici ba tunda ina da kai. Ko ba komai babban wa uba ne ai. Me na maka? Ina cikin damuwa, wa nake da shi a duk duniyar nan da ya wuce min kai? Komai ne laifi ne a wurinka. Yaushe na ce da kai ina son Hisham? Jikinsa ne ya sanyi, ya ce cikin sigar rarrashi, "Nafisa, ki yi haƙuri, wallahi ba wai rashin so nake nuna miki ba. Yanayin sanyin halinki ne ya min yawa. Ke kenan ki ta zuba namujiya ana miki yanda aka ga dama? Yanzu da baki saki baki kin yi ta surutu ba, za a ce za a yi miki auren da baki so? Kuma ni takaici na Nafisa da ke ba za ki taɓa kira na mu gaisa ba, ko ki ji ya nake ba, amma sai matsala ta taso abu ma ya caɓe sannan ki kira ni." Ita ɗin ma jikinta yayi sanyi, ba za ta iya cewa ga ranar ta kira yayin nata don su gaisa ba, sai idan da matsala. Gwara shi ma yakan kira ta lokaci zuwa lokaci, ko kuma yayi aikin kuɗi da kayan abinci. "Ya Sudais, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi gani nake kamar zan dame ka, amma zan na riƙa kiranka. Kuma zancen Shuraim fa, yanzu suke hutun third term, da gaske zai koma Lagos ɗin? Zan yi tunani akan hakan. Zancen auren kuma ki nutsu ki je ki yi auren ki da mijin nata, ai ba haramun ba ne. Kurum dai ki ta addu'a, ni ma zan taya ki." Nisawa ta kanta ce, "Ba komai ya Sudais, zan yi yanda kace, na kuma gode sosai." Bayan sati 2, Shamsiya ba ta da lafiya sosai, wannan ne sanadiyar ɗagawar hankalin Safwan. Har ya manta shaf da zancen Nafisa. Ko da yake tana ran shi, kurum dai lafiyar Shamsiya ta fiye masa komai a yanzu. Wanda ya sanya har aka yi sati 2 ma bai neme ta ba. Ita kuma ta kira shi kusan so ba adadi a lokuta mabambanta, amma baya ɗagawa. Daga baya kuma san bata shiga, call divert take ta samu. Dole ta hakura da kiran haka. Sanye take da lace cream color mai digon blue a ciki, ya mutuƙar karɓar ta. Ya kuma tallafa wa fatar ta mai sheƙi wurin bayyanar da ainihin kyawun launin kalar baƙin da ya fi kamanni da dark chocolate color da take da shi. Kallo ɗaya za ka yi wa fuskarta ka gano cewa kyawun da ta yi a iya fuska ne, babu annuri a fuskarta ko kaɗan. Ta sani yau ce ranar ɗaurin aurenta da Hisham, da take da tabbacin su Zuhura da Momi ba su sani ba, da yanzu ta ci ubanta ta sani. Tana tsakiyar wannan tunani sai ganin Momi ta da Zuhura, har ma da Aunty Angel sun faɗo cikin falon, fuskokinsu ta masifa tsakwaranta makuwa, ta sosai ɗin makuwa. Kan wani yunƙuri saukan mari ta ji daga wurin Aunty Angel. "Butulu, jahila, jaka. Haka kika dawo? Kika je kika asarce mana daɗin me yafi son ki da mu? Ya aura miki mijin Zuhura ko? Wallahi zuwa muka yi mu tabbatar me kin yi ban kwana da farin ciki. Kin kuma yi arba da mugun bakin ciki. Dan na ƙara tabbatar miki da babban murya shine ajalinki. Shege yarinya mai baka aniya." Dafe kuncin da ta yi ta kura mata ido tana sauraron ihunta mai kama da kururuwar shedan a cikin kunnuwanta. "Jaka da bata san halacci ba, jarababbiya kuma tambadaddiya mai muguwar aniya. Ki sani wallahi bani da yadda zan yi, dan ban sani ba sai da aka ɗaura aurenki da Hisham din ne, da wallahi ba zan bari a ɗaura ba. Da na sani wallahi ko zan yawo tsirara wallahi ba zan taɓa bari a ɗaura ba. Da na sani wallahi da na kashe aure na akan kurin in hana naki, kuma wallahi tashin hankali yanzu ne kike cikin shi. Banzai yarinya kawai mai baka aniya, diyan matsiyata." Kuka Nafisa ta saka ta dinga magiya akan su yi haƙuri, ba laifin ta ba ne, amma ta suka mata, Zuhura hadda binta da Allah ya isanta suka wuce. A ranar aka kai amarya gidanta da ke cikin gidan Zuhura, matsayin baskwata ma yake a gidan. Yayin da Zuhura a ranar ta daka yaji zuwa gidan Aunty Angel, saboda ko ta je gidansu Daddy ba zai bar ta ba sam. Hankalin Hisham ba ƙaramin tashi ba ganin Zuhura ta ɗauka da zafi har haka. A cewar ta ma da shi aka haɗa baki aka cuce ta. Da ya ce baya so Daddy ba zai masa dole ba. Bayan an kawo amarya sun watse ma, ya shiga gidan bai ga kayan sakawar ta ba da na yashi. Ya ji Nafisa ta ƙara ficewa a ran shi. Ya yi kiran wayar ta har ya gaji ba ta ɗauka. Daga ƙarshe ma ta kashe wayar ta duka. Da sallama shi ya shiga gidan na Nafisa, ya tarar tana zaune saman gadonta ba lulluɓi a saman kanta, amma akwai a jikinta. Kallon shi ta yi, "Ina wuni?" Bai amsa mata gaisuwar ta ba, sai zama ya ɗan nesa da ita kaɗan ya ce, "Zuhura ta tafi ta bani Nafisa, ya zan yi? San bai kyautata wa rayuwata ba. Baki ɗauki ƙaddarar da Allah ya ɗora miki ba.
Bai dace a ce ki dage lalle sai ki raba ni da Zuhura ba, bayan fa kin san cewa ita ce farin ciki na. Ba zan rayu ba idan ba Zuhura. Yanzu me kika ƙara da shi da kika raba mu da farin cikin mu? Kallon shi tai sosai, zuwa wannan lokacin har zuciyarsa ta soma karaya, baya son ganin kukan mace. Ba ta ce masa komai ba, amma ta shiga damuwa sosai. Gara ranar aurenta da Muktar akan wannan kaddararren auren. Sai yanzu ta kula san ba ta son Hisham, sai zallar sha'awa. Ba ta burin komai a da sai jin yadda za su yi wasannin aure. Amma yau ta ji ko ɗaya ma ba ta buƙata hakan daga gurin shi. Ta yaya daren sa na farko zai mata maganganu har haka? Miƙewa ta shiga toilet, ta rufe ƙofa, ta dinga zabga kuka iya ƙarfinta, har ta yi nasarar karya masa da zuciya, ya hau aikin rarrashi da bambaki. Dama Hisham ya iya tarairayin mace, ya san kan bi da mace. Bai gushe ba sai da ya samu nasarar ta amince ta fito daga ban ɗakin, amma ta sha kuka. A ɓangaren Zuhura kuwa, Aunty Angel ce ke mata faɗa akan ta koma ta riƙe mijinta, ko kuma ta je tunda yake yana santa, ta ce zaɓa ko Nafisa ko ita. Su je da sassafe su yi wa tufka hanci, su so mu kwashe kayan gidan. Idan ya ga haka dole ya mata saki har uku idan sun so. Da wannan shawarar ta kwanta bacci abinta cikin jin ta samu mafita. Hisham ya sani san bai kyauta wa Nafisa ba, ya kula auren ma nashi da ta yi ita ma tilasta ta aka yi. Ya riƙe mata hannu bayan sun zauna kan gadon, ya ce yana mai fuskantar ta. "Nafisa, dan Allah idan kalmomi na sun miki nauyi ki haƙuri. Wallahi ba da san raina ba ne, ɓacin rai ne da sharrin shedan. Aure tsakanina da ke na san Allah ne ya kaddara. Kuma ko da ba masu kin ga tunda yin Allah ne dole mu haƙura. Mahaifiyata ta zauna da ni ta nuna min idan na rufa miki asiri ni ma Allah zai rufa min nawa. Ba da niyyar cutar da ke wallahi. Kurum dai na damu ne da rashin Zuhura akan wannan abin." Kura masa ido tana mai ci gaba da hawayen ta kan daga bisani ta ce, "Ba komai ya Hisham, na sani na shiga haƙƙinku. Amma ka yi haƙuri, ta magana ka ce yin Allah ne. Insha Allah kuma zan kula sosai wurin tsayawa inda ka iyakance min. Fata na dai kar ka yi amfani da wannan dama ka sanya ni da zamto wacce ake kirgen ɗakuna." Janyo ta sosai a jikin shi yayin da ta ji sauka wata ni'ima a jikinta da ta bata mamakin gaske. Sosai take cike da sha'awarsa. Ta kasa ganewa inda wannan zazzafar sha'awar ta sake shirin kai ta. Gashi ta ga alama bashi da niyyar taɓa kusantar ta. Ba za ta bari yau ɗin ta wuce bata amfani da shi ba. Gara ta yi amfani da wannan damar ko zai so ta zauna lafiya har abada. Lafiya ta yi a jikin shi, wanda a take ta daren masa da wata sha'awar ta sosai, kuma har lokacin bata daina kuka ba. A hankali ya shiga bubbuga bayanta, sai kuma ya soma shashafa ta. Yau ne rana ta farko da Nafisa ta ji kalar wannan abin. Kasa kontrolin kanta ta yi zuwa shiga shashafa Hisham ita ma. Ya so ya kici ta a jikinsa amma sam ya kasa, saboda yanayin sha'awarta da shi ma yake ji a wancan lokacin. Baya tunanin akwai sanda sha'awa makamancin wannan ta fusge shi akan mace. Ba tare da wani siya ankari ba suka afkawa juna da shafar jikin juna, har suna kissing ɗin juna babu wanda yake cikin hayyacinsa. Don haka babu wanda ya san yadda aka yi suka dawo tsirara dukkansu. Sun manta a duniyar da suke, sun shagala sosai da jin daɗin juna. Sun yi kwanciyar aure irin wacce dukkaninsu ba su taɓa samun irinta ba. Yau ce ranar farko da Nafisa ta san menene gamsuwa, ta kuma sanya ake yin shi. Yau ta ji yadda namiji ke mace a hankali cikin sambatu masu rikitarwa. Yau ce ranar farko da Allah ya sanya namiji ya yabi ni'imarta, ya yi mata sambatu, ya sanya mata albarka duk tana cikin jikin shi. Yau ne ranar farko da Allah ya sanya Nafisa ta san ita ɗin tana da bambanci da maza. Bayan kuma ya lufa suka yi shiru dukkansu. Yanzu Allah ya sanya ta ji tsananin kunya shi ya lulluɓe ta. Kawar da kanta ta gefe ɗaya cikin kunya, yayin da ya murmushi ganin fitilar ɗakin ma ba su kashe ba. Menene ya shigo kan shi? Wani irin daɗi ne da taske jikin Nafisa? Wace irin mace ce wannan? Me yasa yake jin wani feelings na daban da kwata-kwata bai ma taɓa sanin irinsa ba idan ta matso jikin shi? Kasa daure kan shi ya ƙara afka mata. A wannan daren yayi zagaye kusan huɗu akan Nafisa, har ta gaji ta nuna gajiyawarta. Washe gari, baya buba fallasa suka gaisa suka kuma ci abincin karyawan nasu a tare. Ba hira suke yi ba, amma san ba wai suna haɗe da fuska ba ne. Shi Hisham har mamakin tulin baiwar da ke jikin Nafisa yake yi. Ga ta da tsinannen jiki amma fatan nan sai sulbi da laushi da ke cikinta. A cikin jikinta ma akwai wani zobe da ke riƙe shi, wanda ke sanyawa yake ji wani super taste mara misaltuwa. Tunaninta yake sosai sanda su Zura da Momi suka shigo gidan. Sai ƙarar fitar da kaya yake juyawa, wanda ya sanya ya fita da sauri. Mamakin ganin ana ta faman kwashe kayan gidan da motoci manya yayi. Cikin tashin hankali ya je riƙe Zura a bassansa. "Haba Fatima, yaya da hankalinki zaki tunanin tafiya ki bani? Ne fa, ni ne Hisham ɗinki." Warce hannunta ta yi, "Hisham ɗina ko dai Hisham ɗin Nafisa? Ai mun yi hannun riga ni da kai har abada. Ba zan taɓa zaman aure da kai ba kana tare da waccan." Ta nuna Nafisa da ke tsaye, ita ma ta fito tana mamakin ikon Allah. Haka dai aka shiga kacaniya har aka ciwo ƙarfin Hisham akan ya saki Nafisa. Wasu wasa fa aka miƙa mai biro da takarda akan in dai bai saki Nafisa ba Zuhura zai rubutawa. Cikin su biyun ya zaɓi ɗaya. Hisham duk ya ruɗe, yana tsananin son Zuhura. A yanda yake ji ma san ba zai iya rayuwa babu Zuhura ba. Kallon Nafisa ya cikin rauni. "Nafisa, dan Allah ki haƙuri, kake ga kamar na cuce ki. Wallahi ba zan rayu ba idan ba Zuhura." Ruguwa ta rungume kafafun Hisham. "Karka min haka ya Hisham, kar ka wulaƙanta rayuwata, kar ka taka rawar gani gurin bata min rayuwa, kar ka mayar da ni bazawara a karo na biyu." Cikin tsananin kuka take furta magana, ta karya masa da zuciya. Haka Zuhura ta daddage tana ta faman zuba masifa akan bata saka shi dole ba, amma dole sai ya sake ta ita. Bayan da ya iya da ƙaunar Zuhura, dole ya saki Nafisa saki biyu, wanda sun soye ukun dan ya kafe ne, tare da masa alƙawarin ba komai har abada. Miƙewa fite daga tsugunan da take, ta ƙura masa ido na 'yan daƙiƙu, ta kasa gane inda ya dosa. Saki biyu kuma washe garin tariyarta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar farko da ta soma furtawa.
Kafin dai wani kukan kura ta yi kanshi. Tsaye Hisham yana jin yadda take sauka masa duka ta ko'ina cikin ƙunar rai iya ƙarfinta. Sai dai ya kasa aiwatar da komai. Ba ita ba, ko shi ya ji zafin sakin. Allah ne shaida sayarsa me ya zo kan shi. Ba zai iya haƙurin rashin Zuhura ba. Cikin ƙaraji ta ce, "Da kai sakin sai mai Hisham, wace riba ka ƙara da ita? To zartar da ni ko kuma ta wulaƙanta igiyar aure? Ka yi cuta, kana ganin Allah zai baka ne? A tunaninka za ka ƙara zaman nutsuwa da Zuhura bayan ka kwanta da ni?" Dukan ƙirjinta ta ce, "Wallahi summa tallahi ni nan da kake gani Hisham sai na zame maka matar jaraba. Sai ka nemi ni a lokacin da na maka nisa, sai ka yi kukan rashi na, sai ka tabbatar da kanka a cikin mata ma akwai bambanci, sai ka yi da na sani mara iyaka. Za ka fara da na sani tun daga farkon sani na da kai, za ka yi da na sanin auren mu. Abin da zai fi komai zama wa babban da na sani a gare ka shine tarawa da ni da kai. Wallahi kai ka gama samun gamsuwa kowace ce, kuma ni ɗin nan ni da kai har abada. Ka sani Hisham, da ba dan kar Allah ya tsine min ba da na nemi cikon igiya ɗayan da ta rage tsakanina da kai, shi ma ka datse min. Kuma ka sani Allah ya isa tsakanina da kai." Ta juya zuwa ga Zuhura. "Ke kuma na dawo gare ki. Wace tsaye kika tsina na kike gani da kika sanya ya suke ni? Gani yake kamar ba za ki mutu ba ne? Ko kuma gani yake kamar shi ma ba zai taɓa mutuwa ba a duniya za ku dawwama? To idan mafarki ki farka. Domin kuwa kamar yadda kaddara ta sanya kika kashe mijina Muktar, haka ke ma da shi kaddara ko ta mutuwar salin alince sai ta riske ku. Yau ko gobe ko jibi ko wani satin ko wani watan ko wata shekarar ko wasu shekarun masu zuwa. Ba dai za a wuce hakan ba wasu shekarun masu zuwa. Kuma kamar yadda kika ga Muktar ya mutu aminin sa Hisham ya shuri takalminsa. Haka shi ma Hisham zai mutu wata rana ya bar takalmin da ya shura. Yake ikirarin ba zai rayu ba idan ba su, wani ya shura san ransa. Ya mora yanda ya so, ba kuma lalle a riƙe masa yanda ya riƙe ba. Wataƙila a daranta na farko a wurgo mai takalminsa kamar yadda ya wurgo na waninsa. Idan kuma ta Allah ta juye a kanki, sai kiga kin mutu kin bar kafafuwan da ke shura ki a matsayin takalminsu masu laushin taki, masu daɗin hawa mafiya soyuwa a gare su, su shuri wasu takalmin baki da ikon hanawa ko ki tsinka kamar yadda kika yi yanzu. Kina ji kina gani zai kuranta wasu takalmin, kina ji kina gani zai yaba wasu takalmi, kina ji kina gani zai ɗaga darajar wani takalmin fiye da yadda ya ɗaga ke naki takalmin. Wallahi Zuhura, akan auren kwana ɗaya tak da ne da mijinki, zaki bambance tsakanin so, ƙauna, sha'awa. Zaki gano ta inda ni'imar mace ke janyo mata so haɗe da ƙauna ta har abada. Akan auren kwana ɗaya tak da ni da mijinki, zaki nemi nutsuwar sa ki rasa har ma da taki. Ki sani akan auren kwana ɗaya tak da ni da mijinki, zaki ga jarabawoyi iri-iri. Wallahi Zuhura bana miki fatan tsiya, kuma idan kina ganin kamar kin ci zarafi na ne, to kin yi kuskure, domin na san Allah ba zai baki ba. Sai dai ki sani wallahi Zuhura na ji zafin wannan sakin ko dan mutane. Na ji zafin rabuwa da auren nan saboda ina son auren matuƙa. Ba na son mijinki ko kaɗan kuma ban so auren shi ba. Amma daga jiya da na tare na ji ina son auren. Amma alhamdulillah tunda daga sakin da ji auren ya fice min akai. Hannayen da duka biyu ta sanya ta tura Zuhura baya. Ta je ta gataga za ta faɗi, Aunty Angel ta tare ta, ta sake cewa cikin ƙaraji: "Ki je ke da Hisham ku cinye juna, kuma mijina da ke kashe Allah ya isa, aurena da ke kashe Allah ya isa. Ina roƙon Allah ya sauka muku da ayar wa'azi mai zafi da shiga zuciya." Juyawa ta yi gun Aunty Angel. "Lalle Angel, kin tabbata yaya mai hankali, kin taka rawar gani sosai a rayuwar Zuhura. Allah ya saka miki da kwatankwacin abin da kika aikata. Idan alkhairi ne kya gani, idan sharri ne kya gani. Haihuwa biyar kuma da 'ya'ya mata kika fara. Ina fatan Allahu ya sanya yanda kika miƙa wa Hisham biro da takardar sakina, wani ko ta yi miƙa takardar sakin yarki a gabanki. Ko kya ji kala azabar da uwata da ke kwance a ƙasa za ta ji." Cikin ƙunar rai ta kalli Momi. "Ke kuma Momi kin cika uwa ta gari, mai ɗora yaran ta saman turbar kirki. Ke ma ki je, ai jikokinki mata sun fi yawa, kuma yaranki ma akwai mata. Ke ma kuma mace ce. Ba zan gushe ba gurin roƙon Allah ya sanya yau ɗin nan igiyar aure na da kika tsinka, naki su tsinkewa kuma ki gani a ƙuryar shanki. Daga ƙarshe ke kuma Zora, zan ta addu'a Allah ya bani ikon auren ubanki, in kuma sanya ya saki uwarki a gabanki in ci moriyar wulakancin da kuka min. Idan hakan bata samu ba, ko yau ko gobe ko wata rana zan waiwaye ku dukkanku. Zan rama daidai gwargwadon yadda kuka cutar da ni dukkaninku. Duk wanda yake sanin da ni annabin rahama yana nuni da cewa haƙuri shine yafi. Daga yau ba ni ba ku, kuma wallahi Zura ko ban auri ubanki ba, sai na auri mijin da ya fi naki komai. Banza wacce bata san mutunci ba, wacce ta yi gadon mugun surutu, da nake da tabbacin shine zai kai ki mahallaka." Juyawa ta da gudu ta koma ciki ta tattare dukkanin abin da ya zama nata, na dangane da sutura ta bar gidan. Dama bata yayi da yawa ba. Mutuwa tsaye dukkanin suka yi suna mamakin kalamanta da suka sanya su a tunani dukkaninsu. Shi kan ma Hisham kasa cewa komai yayi, saboda har ga Allah sai yanzu kanshi yake saituwa. Shin ma wai tashin farko me zai ce wa momin shi? Ya san akwai rigima. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 10. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.